Ta tashi ta san aure kawai ai baki da ma once kika yi aure ke baki da naki view ɗin ko opinion ɗin sai abin da miji ya ce. Ko da a ce naki ya fi nashi, amma ba matan mu na karkara da yawa ba su da wannan 'yancin su ma fito su express na kansu cewa ga halin da suke ciki ko abin da suke ciki. So maza su fahimta cewa dan mace ta fito an ji muryarta ko kuma a yau ta faɗi ra'ayinta, ba wata tawaya ba ce ga namiji. In fact, zai ma ƙara mishi shi ma wata martaba na ganin cewa ai ya bada idan za ta taimaka mishi wajen ko da running gidan nasu ne da sauransu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ruƙayya Yusuf Aliyu, kuma ni malama ce a tsangayar koyar da aikin jarida ta Jami'ar Bayero. Ok, ni dai an haife ni a jihar Bauchi a garin Azare a early 80s. Na yi primary school, daga nan sai babana ya koma Bauchi inda na yi primary school. Na koma Azare na yi secondary school. Da na yi secondary school na gama, to lokacin abubuwa dai ba kamar yanzu ba. Da muka yi SSCE sai ya zama cewa result ɗina was pending gaba ɗaya. To sai na zo na rubuta private, na rubuta JAMB. Ban samu duka takardun da nake nema in shiga jami'a ba. Na haka sai na zo Jami'ar Bayero, sai na yi professional diploma shekara ɗaya. Daga nan na tafi Jami'ar Maiduguri, wato UNIMAID kenan, sai suka bani level 2, sai na ɗora daga nan. Kuma alhamdulillah, tun banda tsaikon da aka ɗan samu na shiga jami'a, ban samu wani tsaiko ba tun da na fara har sai da na yi PhD. Dan ko da na gama, ina gamawa ina service na sai form ɗina na masters na at almost the same time na yi aure, na sai form ɗin masters, na samu aiki da Daily Trust lokacin. Sannan shine na yi, na gama masters kuma sai Jami'ar Bayero suka ɗauke ni a matsayin malama. Daga nan kuma Allah ya taimaka, ina zuwa ran da na karɓi aiki, shugaban tsangaya ya ce kawai in je in a yi maganan in fara digiri na na digirgir, wato PhD. To da haka ne cikin ikon Allah ne na gama, kuma Allah ya taimaka cikin shekaru 3, 4 Allah ya taimaka na gama. To wallahi kawai dai ina da wani tunani ne na cewa a rayuwa in har abin da ya kamata mutum ya yi ne, bai kamata a ce wani abin zai hana wani abu ba. Sai dai kawai mutum ya san kanshi, sannan kuma ya san yadda zai daidaita al'amuran shi, ya zama cewa duk abin da zai haɗa a lokaci ɗaya zai yi su, kuma duka ba wanda zai zama ya samu matsala. Kawai ɗan matsalar da na samu da farko, Abuja aka kai ni da aka ɗauke ni aiki. Kuma ko da yake aiki, ina gaya ma mutane in ce shi jajircewa na da amfani a rayuwa. Saboda da nake jami'a, ko da na gama, ni ce na graduating as the best student. So Daily Trust na bada automatic offer, shi ne benefiting. Ko da suka bani automatic offer ɗin, na zo ina karɓa, lokacin na riga na admission ina na masters ya fito, and I got married almost the same time. So sai ya zama Abuja nake makaranta kuma na Kano. Ɗan challenge ɗin da kawai na ɗan samu kenan. Amma Allah cikin ikonsa sai bai fi wata 3 zuwa 4 na yi Abuja ba, sai suka dawo da ni Kano, inda na yi karatu na ba tare da wani matsala ba. To gaskiya ina iya cewa akwai, kaga ko da zan yi masters, ko a gida na samu gidan mu 'yan boko ne, suna ana karatu, amma kuma da na ce zan yi masters ban yi aure ba, sai ya zama kamar irin wani abu, kamar wani zunubi ne. Ya za a ce kar in zo in ƙi aure, in na yi nisa sosai mutane maza ma ba za su zo ba, maza ma ba za su ce suna so na ba saboda na na yi nisa a karatu ko kuma wani abu da na sa a gaba a rayuwa da sauransu. To dai Allah cikin ikon shi ma Allah ya kawo auren a lokacin, sai aka yi kusan komai lokaci ɗaya yayi. In ba haka ba zan ce, so zan iya cewa challenge, major challenge ɗin da ni nake gani shine societal. Ana da wani tunani na cewa ƴa mace akwai lokacin da ya kamata lalle sai kin yi aure a lokacin, ko da a ce baki shirya ba. Akwai lokaci, stage ɗin da zaki kai, especially in mai zuwa, in wacce ce makaranta ne, kina gama digirin nan, ana ga ai kawai yanzu abin da ya kamata miji ne kawai. In ba miji kawai ai kamar wani tawaya, kamar wata tawaya ce a mutane suke gani. So ina ga babban ƙalubalen kenan, saboda mutane a daina tura mutane ko kuma pushing mutane to abin da Allah bai kawo ba tukuna. Komai na da lokacin shi, kuma ni na tabbata da cewa lokacin da Ubangiji ya nufa komai zai faru shine mafi a'ala. Eh to, sai in ce bambancin ma ba yawa dai sosai da lokacin mu da lokacin, because akwai abin da ake cewa lokacin October catch. Saboda muhimmin abu, al'amari a rayuwar ƴa mace shine lokacin da ta gama secondary school, da kafin ta gama secondary school zuwa shiga jami'an nan, lokaci ne mai matuƙar hatsari wanda za ka ga in wani abu har ya faru wanda bai dace ba, sai ka ga rayuwa ta zama wani abu daban. So za ka ga 'yan mata sun zo, balle yanzu da yara sun gama makaranta a shekara 15, 16 sun shigo jami'a, sai ka ga lokacin nan sun shigo kansu na zafi, kafin su san ma me suke ciki sun gamu da mayaudara, sun gamu da mutanen banza, sun gamu da mutanen da suna iya lalata musu rayuwarsu. Mun sha ganin iyaye su zo su ce su 'ya'yansu bai kamata a ce result ɗin da suka samu shi suka samu ba, saboda sun kashe musu kuɗi tun suna nursery, primary, sun je private school, sun san 'ya'yansu na da ilimi da sauransu. Amma sai in ce musu abin da za mu lura shine maybe ba su taɓa samun freedom da suka samu ba kamar da suka zo jami'a. Ƙila ba su taɓa barin gida ba tun da suke sai da suka zo jami'a. Kuma wannan lokacin kaga ana tashan balaga, ana zafin kai, ana ganin cewa ai na shiga jami'a, so komai na iya kasancewa. Ni dai a nawa tunanin babban ƙalubalen nan shine yarinya ta wuce aji ɗaya, aji biyu, sai ga da ikon Allah ba a samu matsala ba. Amma har aka samu akasin haka daga shigowanta, don nuna masu suke sun fi su wayo, nuna masu suke in ba da su ma ai ba za su iya zama makaranta ba da sauransu. Ina ga gaskiya ni abin da nake ganin babban matsala kenan na ƙalubale. Sai kuma 'yan matanmu ba wai ba su da ilimi ba, suna da ilimi, suna da fahimta, suna da jajircewa, amma sai ka ga they are so naive, kullum suna background. Bari in baka misali, akwai lokacin da na ba da wani assignment a aji, sai ya zama cewa takardar da suka rubuta sunayensu na ajin shi na yi amfani da shi na yi grouping ɗinsu. To ka san an zo dama yawanci ƙawaye suna zama tare. 'Yan matanmu sai suka zauna tare, ko da aka zo group ɗinsu duk ɗaya. Suka je suka yi abin da bai kamata ba. Ranar na haukace musu a aji. Na ce ba zai yiwu ba. Suka je suka sake, wallahi sai na wanda suka sake da na sa su sake sai fi ma wanda suka yi ake ganin sun yi ƙoƙarin. To ina ga muna da wannan matsalar na cewa a'a, we remain timid, irin ba mu ko dan al'ada ne, ba ma iya fitowa mu expressing kanmu, ba ma iya fitowa mu nuna bajintar mu a wajaje da yawa, kuma shi ke sa muke zama koma baya a koma me. To shawarar da nake ba su kuma zan faɗi a nan shine gaskiya su jajirce, kar su zama cewa suna tsoro. Su yi building confidence ɗin cewa za su iya facing mutane, su iya buɗe baki su faɗi ra'ayinsu, sannan kuma in har wani abu ne shige musu duhu, shi ma su yi ƙoƙari su ga cewa suna ƙoƙarin su na ganin cewa sun nemi mafita. Kar su zauna suna cewa ai kawai, kar su zauna da assumptions ɗinsu cewa ai kaza ne zai faru idan na yi kaza. A'a, mutum in baka gwada ba yadda za a san abu zai amfani ko ba zai yi ba. To yadda nake ganin mata a karkara shine gaskiya suna cikin wani hali. Saboda za ka ga a duniya ana maganan a'a, ƴancin mata, ƴancin zamantakewa da sauransu. Amma sai ka ga cewa ana manta, ni a fahimta ta, sau da yawa muna manta da matan karkara wanda su suka fi buƙatar wa'innan shawarwari da kuma ƴanci da ake nema wa mata. Yanzu wata mata ita ƴancin ta kawai ta samu ma ta expressing kanta ne. Ita kawai ta tashi ta san miji kawai yana yi bari na yi ne. Ta tashi ta san aure kawai ai baki da ma, once kika yi aure ke baki da naki view ɗin ko opinion ɗin sai abin da miji ya ce. Ko da a ce naki ya fi nashi, amma ba matan mu na karkara da yawa ba su da wannan ƴancin su ma fito su expressing kansu cewa ga halin da suke ciki ko abin da suke ciki. Eh to, shawarar da zan ba da shine a ci gaba da wayar da kan mata, a ci gaba da wayar da kan maza. Saboda ko da kan mata ya waye, idan kan maza bai waye ba, sun yadda matan nan su samu voice ɗinsu, su ma suna expressing kansu da sauransu, za a samu matsala. So maza su fahimta cewa dan mace ta fito an ji muryarta ko kuma a yau ta faɗi ra'ayinta, ba wata tawaya ba ce ga namiji. In fact, zai ma ƙara mishi shi ma wata martaba na ganin cewa ai ya ba da, idan za ta taimaka mishi wajen ko da running gidan nasu ne da sauransu. Sannan kuma mata a ba su su yi sana'a, su yi sana'o'i na cikin gida, su potentials ɗinsu duk inda yake, a ba su su expressing kansu, a ba su su harnessing potentials ɗinsu. Saboda ko akwai in za ga ana daƙile mata, za ka ga cewa abubuwa da yawa ana rasawa har a gidan ma. Amma in ka bar matarka, akwai sana'o'i da kuma ayyuka da mata za su yi wanda ba zai tauye komai ba a gidan, ba zai affecting yadda suke relating da mazan ba, ba zai affecting, ba zai kawo wata naƙasu a zamantakewan aure ba. Amma sai ga ana ganin ai dan me mace za ta yi, just for no reason. Kuma abun nan ba wai wani saɓawa Allah ba ne ko wani abu, saboda kuwa akwai abubuwa da yawa da mata za su yi ma ba ma sai sun yi cuɗanya ma da wayanda ake ganin kamar cewa bai kamata ba. To ni gaskiya kaga ina da ɗan ja akan campaign da ake wai a bawa mata a'a wani percentage a muƙamai da sauransu. A'a, ni abin da na fi so a yi shine a ƙarfafa wa mata gwiwa, a wayar musu da kai, su zama sun tsaya da ƙafafuwansu, yadda position ɗin ne zai determining su je wajen, ba wai don an ba su wani quota ba. Saboda yau idan aka ba mace position kuma ba za ta iya yi ba, dole a karɓa. Amma in ya zama cewa ta jajirtacciya ce wanda kowa ya san cewa an bata ne saboda ƙwazonta, saboda ƙwarewarta, ni ya fi min akan a ce wai an ba da ne saboda dai ana son mata a wurin. Yau in an samu a ce mata kashi 30 ɗin da ake advocating, in aka samu in ba sa performing, me aka yi? Ai ba a yi komai ba. Amma ya zama cewa mata ne jajirtattu, sun san kansu, sun san cewa dole ne sai sun, ba zai same su suna kwance ba. Sun san cewa dole ne sai sun jajirce, sun yi aiki tuƙuru kafin su samu. Why not? Sai ka ga cewa idan har aka ba mata wannan chance, aka wayar da kansu, sai zo suna gogayya ma da yawan maza a muƙaman gwamnati da sauransu. Kuma sai zo suna yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran abubuwan da bai kamata ba da ake a gwamnati, da saboda kuwa sun jajirtattu ne. Wallahi ina jin takaici. Ina jin takaici matuƙa. Kuma ni a lokuta da yawa sai in tunani in ce suna yi ba su ma san impact ɗin abun ba. Ba su ma san illar da haka ka iya haifar musu ba. Suna kamar abu ne na lokaci yayi ya wuce. Amma intanet ɗin abu ne da zai zauna forever. Abu ne da zai zauna har ƴaƴa, har jikoki za a iya make reference to it. So ina takaici. Amma duk yadda ta san kanta, aka wayar mata da kai, aka bata ilimi, za ga cewa in ma za ta yi abu a TikTok, za ta yi abu ne mai ma'ana wanda ba za ta ji kunyar abun ba. Ko da nan gaba wani ya ɗauko ko an yi amfani da shi. In fact, she will be happy ma ta ce ma a make reference to it. Saboda ko za ta yi amma mutane suna amfani da kafafen yaɗa zumuntan nan, suna amfani da shi wajen ci gaba, wajen sana'o'i da sauransu. Amma mu sai ga cewa mun ta'allaka kawai wajen raye-raye da waƙa, kamar TikTok ɗin da na ba da misali. Yawanci kawai ana ganin shi kamar wata kafa ce ta raye-raye, ta waƙa, ta rashin kunya, ta faɗace-faɗace da sauransu, wanda kuma ba don haka aka yi shi. To kiran da zan yi dai shine mata su san kansu, su san cewa suna da darajar da ta wuce su fito suna rawa, suna waƙa, suna nuna wa duniya siffofinsu da sauransu. Ya kamata su san cewa duk abin da za su yi nan gaba, mace kam lokaci take da shi. Duk abin da kike yi yau kina ganin dan wata ƙuruciya ce ko wani abu, nan da 'yan shekaru, ki ba da 'yan shekaru, insha Allahu kin riga kin wuce wajen, za ki ga kina kunyan wannan abun. To duk abin da za su yi suna tuna gaba, suna tuna cewa su fa iyaye, potential iyaye ne. Sannan kuma ba za su a ce yau 'ya'yansu a ce da abin da ake alaƙanta su ba kenan. Don haka dole ne su hankalta kuma su san cewa kar su ga zamanin nan ya zo musu da abubuwa kamar kafafen yaɗa zumuntan nan su yi amfani da shi ta inda bai kamata ba. A'a, su yi amfani da shi ta inda ya kamata, su yi amfani da shi yadda ko gobe an ɗauko wani abu da suka yi a kai za su bugi ƙirji su ce eh, suna alfahari da shi. Eh, to kiran da zan yi dai shine gaskiya dole ne shugabanninmu su ƙara su sani cewa ba ƙasar da za ta ci gaba idan ana cikin halin ƙunci da wanda is artificial. Dole ne su samo mutane mafita, dole ne ya zama suna magana wa mutane. Yanzu in ka taɓa za su iya cewa su suna da policies ɗinsu, kuma suna ƙoƙarin sa policies da zai taimaka wa mutane nan gaba yadda za, amma mutane ba su san shi ba. Kamar yanzu harkokin maganar kasafin kuɗi da sauransu, mutane dan kayi maganar wasu GDP, wasu waye, mutane da yawa ba su san ma me kake nufi ba. Sai wa mutane magana in such a way that za su gane menene ma ake ma'anan waɗannan kalmomi da ake amfani da su wajen kasafin kuɗi da sauransu. Sannan san cewa dole ne, haƙƙi ne a kansu na sauwaƙa wa mutane rayuwa. Dan za ka yi policies ɗin da kake ga za su yi amfani nan da shekara 10, sai mutanen da kuma suke raye yau, ina amfanin baɗi ba rai? Mutanen da suke rayuwa yau su ba su ji daɗi ba, ba su samu wata ingantacciyar rayuwa ba, amma ana samun su nan da shekara 10, 20, 30 tukunna za su amfana da shi. Ai bai kamata ba. Ya kamata a sauwaƙa wa mutane halin rayuwa, sannan kuma a samar da ilimi, a samar da abubuwan more rayuwa yadda ya kamata, saboda ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Amma rayuwa ɗan Najeriya yau kowa ya san halin da ake ciki, kowa ya san cewa ana cikin halin ƙunci da raɗaɗi, sai dai Allah ya kawo mana sauƙi.